Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina mana fatan alheri gaba ɗaya. Ci gaba da karatun da muke gabatarwa na wannan littafi na Bulugul Maram. Za mu tashi daga hadisin Uthman. Mala yake cewa wa an Uthman radiyallahu ta'ala anhu, daga Uthman Allah subhanahu wa ta'ala ya kare yadda da shi. Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana ya kasance yukhallilu lihiyatahu, yana tsatsefe gemunsa, ya tabbatar da ruwa ya shiga ko ina, ruwa ya shiga ciki, fil wudu'i, a sanda fil wudu'i, a cikin alwala. Akhrajahu Tirmidhi wa sahahu Ibn Khuzaimah. Imam Tirmidhi ya fitar da hadisin nan, sannan Ibn Khuzaimah ya inganta shi. Wa an Abdullahi bin Zaid qala, Abdullahi bin Zaid yake cewa, ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam utiya bi thuluthai muddin, lalle an zo manzon Allah, an zo ma da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bi thuluthai muddin, da thuluthai muddin shine 2 over 3 na muddu nabi kenan. Thuluth shine 1 over 3, thuluthai shine 2 over 3 kenan, ko a kasa gida uku sai a ɗauki biyu kenan. Faja'ala yadluku dhira'ai, sai manzon Allah ya fara goggoge, ya fara goge, ko kuma mu ce cuccuɗa zira'aihi, zira'insa ko zira'in hannunsa kenan. Akhrajahu Ahmad wa sahahu Ibn Khuzaimah. Wa anhu, daga Abdullah bin Zaid din da kuma yake cewa annahu ra'a annabiy sallallahu alaihi wasallam, lalle ya ga manzon Allah tsira da mace Allah su tabbata a gare shi, ya akhudhu li udhunayhi ma a ghayri wudu, yana ɗibo ruwa wajen shafan kunninsa da ya akhudhu li udhunayhi, yana ɗibo ruwa don shafan kunninsa, ma'an, wani ruwa na daban, ko ghairal ma'i alladhi akhadha li ra'sihi, banda ruwan da ya shafi kai, banda ruwan da ya shafi kansa da shi ko. Amma dai abin da ya fi shine shafan kai ana haɗawa da abun nan, kamar da wasu ruwayoyi suka tabbatar da shafan kai ana haɗawa da kunne ne. Akhrajahu al-Baihaqi wa huwa inda Muslim min hadha al-lafz. Hadisin yana nan a cikin Sahih Muslim da wannan lafazin, amma a cikin Sahih Muslim yake cewa wa masaha bi ra'sihi, sai ya shafi kansa bima'in, da ruwa, ghayra fadli yadayhi, ba ruwan da ya rage na wanke hannayensa ba. Wa huwa al-mahfuz, shine mahfuz, shine wanda aka kiyaye kenan. Yawa wajen in mutum ya wanke hannu to zai je ya yi abun nan, ɗiba ruwa, zai je ɗiba ruwa na shafan kai. To wajen shafan kai da kunne shine wanda ke abun nan ɗin, ana haɗa kai da kunne ne gaba ɗaya. Wannan shine abun da ya fi tabbata. Wa an Abi Huraira, ta an karɓo daga Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhar qala, ke cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da mace Allah su tabbata gare shi, yaqulu, yana cewa inna ummati, lalle al'ummata, ummatul ijaba, al'umman da suka amsa kira na, ya tuna yawmal qiyama, za su zo ranar tashin alkiyama, ghurran, suna masu haske na fuska, muhajjilin, da kuma haske na hannu da kafa kenan, min athari wudu'i, daga gurabun alwala inda suke wankewa na alwala. To wannan shine maganar manzon Allah, wannan shine maganar manzon Allah. Sai Abu Hurairah ya ce to fa man istata'a minkum, duk wanda yake da iko a cikin ku, ayyudila ghurratahu, ya tsawaita haskensa, falyaf'al, to ya aikata. Ma'ana ya wanke a wajen hannaye, ya wanke har sai ya kai kafaɗa, wajen kafafuwa ya wanke har sai ya kai kubri ko. To da haka, amma wannan fahimta ce ta Abu Huraira, wannan idraji ne, ma'ana karin bayani ne, magana ne na Abu Huraira. Kuma Sayyidina Umar, Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu, dukansu ba su yi irin wannan alwalan ba, sun yi irin alwalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ko a mazhaban mu ta Malikiya yake cewa wala yustahabbu idalatul ghurra, ba mustahabbi ba ne. Da haka abin da ake so dai mutum yayi abin da wannan fahimta ce ta Abu Huraira. Abin da ake so dai mutum ya tsaya yanda manzon Allah yayi, kamar yadda khulafa'ur rashidun yanda su ma suka yi alwala. Da haka wani su bai ƙara ba akan da niyan don ya tsawaita hasken sa a ranar tashin alkiyama ba. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim duk sun rawaito wannan hadisin, wa lafzu li Muslim, amma lafazin hadisin na Muslim ne ko. Yawa, wa an Aisha radiyallahu anha qalat, an karbo daga Nana Aisha, Allah ya yarda da ita, Allah ya kare yarda da ita, qalat, take cewa.
Kana nabi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah ya kasance yujibu tayammun, farawa ta dama yana burge shi, fi tana'ulihi, wajen sa takalmi, wa tarajjulihi, in zai yi kum brush kenan, zai shafi, zai tashi kansa, wa zuhurihi, da kuma in zai tsarki, duk yana farawa da hannayen dama, kafan dama, ko wa fi sha'ani kulli, a cikin dukkan sha'aninsa ko, amma banda abubuwa da suke da kama alaka da kazanta, kamar share majina ko an gane ko shiga bayi haka da sauransu. Har wajen cire takalmi ma yana fara cirewa na hagu. Yawa, wajen sawa ne yake fara da dama, kamar yadda in zai fita masallaci ma yake farawa da fitan kafar hagu, ko in zai fita, in zai shigo ne shine da dama. To na idlaqul kull ma iradatul juz, an ambaci dukka amma ana rufin wani ɓangare ne, sai dai mafi yawancin abun nan ɗinsa da dama yake farawa, sai dai wa'annan kawai su ne wanda manzo Allah yake farawa da ta ɓangaren hagu, wanda ba su da yawa sosai idan aka kwatanta da abubuwan da yake farawa da dama. Shi yasa ta ce wa fi sha'ani kull, al nadir kal ma'dum kenan, lura da mafi yawancin aikinsa kenan, shi yasa ta ce haka. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito hadisin. Akan ce hadisi muttafaqun alaihi idan ya zamanto Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisin wajen sahabi guda ɗaya, ma'ana wajen isnadin an wane, an wane, an wane har zuwa ga Aisha, kamar misali wannan kenan, Bukhari haka, Muslim haka. Amma in an ce rawahul Bukhari wa Muslim, to Bukhari da Muslim duk sun ruwaito hadisin amma daga wajen sahabi daban-daban, kila an wane, an wane, an wane zuwa ƙarshen hadisin wajen sahabi, wannan ya tike ne wajen Abu Huraira, wannan kuma wajen Abdullahi bin Umar ko kuma Abdullahi dan Mas'ud, sai ce rawahul Bukhari wa Muslim. To bambancin tsakanin muttafaqun alaihi da rawahul Bukhari wa Muslim kenan. Sannan wa an Abi Hurairata, an karbo daga Abi Hurairah, qala, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa idza tawadda'tum, idan za ku yi alwala, fabda'u bi mayaminikum, ku fara da ɓangaren dama. Akhrajahu al-arba'a, mutane guda biyar ashabu sunan kenan su suka fitar da shi, Abu Dawud, Nisa'i, Tirmizi da Ibn Majah su ne arba'a, ko kuma ashabu sunan su ne wanda ake abun nan. Wasahahu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya inganta hadisin. Wa an Ibn Mughira bin Shu'ba, an karbo daga Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu, Allah kare yadda da shi, yake cewa anna nabiy sallallahu alaihi wasallam tawadda, manzo Allah yayi alwala, fa masaha bi nasiyatihi, sai ya shafi abun nan, nasiyatihi shine abun nan kenan ko gashin gaban goshi shine nasiya ko, ma min dabbatin illa huwa akhidh bi nasiya, nasiyatin kadhibatin khati'a, shine aka ce nasiya gashin da ke gaban kan mutum. Wa alal imama, haka kuma ya shafa akan rawani, wal khuffaini, haka wajen alwala ya shafa akan khuffi idan ya zamanto ya sa abu kamar da yadda za mu yi bayani nan gaba. Akhrajahu Muslim, Muslim ne ya fitar da wannan hadisi. Sai wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, an karbo daga Jabir dan Abdullah, Allah ya kara masa yadda, radiyallahu ta'ala anhum, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa. An ce anhum, sahabin da mahaifinsa da kakansa duk musulmai ne. Anhu, shi kaɗai musulmi ne. Anhu ma kuma shi da mahaifinsa su ne musulmai ko. To Jabir da mahaifinsa duka musulmai ne. Don haka kaga Jabir mahaifinsa ma ya yi shahada ranar yaƙin Uhud, shi yasa malai ya ce radiyallahu anhuma. Yake cewa fi sifati hajjin nabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin siffan hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa ibda'u bima ba da Allahu bi, ku fara da abin da Allah ya fara da shi. Kaga wajen aikin haji Allah ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah, ko safa sai da aka ambaci safa kafin marwa. So kenan in mutum zai yi dawafi, in zai yi sa'ayi, to ya fara da safa kafin ya je wajen marwa. To me alakan wannan hadisin da wannan babin alwala? Ma'ana kenan wajen alwala ma inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi famsahu bi ru'usikum, a jere to ayi hakan, kar a saba ko. Akhrajahu an-Nisa'i, Imam Nisa'i ya fitar da wannan hadisi hakaza ko bi lafzil amri, da lafazin al'amru, umurni kenan, ibda'u. A wani abin nan kuma yake cewa abda'u bima ba da Allahu, ni zan fara da abin da Allah ya fara da shi. Wasu ruwayoyin haka suka nuna ko. Wa huwa inda Muslim bi lafzil khabar, yawwa, a wajen Muslim kuma da lafazin khabar kenan ko, yawwa, a madadin al'amru kenan. To nan za mu tsaya insha Allah, sai kuma darasi na gaba. Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu da abin da muka ji.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.